Mashahurar babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim.
Haruna na tsaye a gefen titi ya hangi tahowar Hanifa, da sauri ya fara tare mai abin hawa. Tana ƙarasuwa ta shiga, shi ma ya shiga, suka bar gurin. Sai da suka yi nisa sosai direban ya ce, "Ina zan kai ku?" Kai tsaye Haruna ya ce, "Kai matasha da sauri." Mai adaidaita ya ƙara gudu, minti 10 kacal ta kai su tashar garin. Suka fito, Haruna ya fito da kuɗi ya bashi haƙƙinsa, sannan suka shiga cikin tashar sosai. Gurin da ake lodin motar Kano suka nufa. Cikin sa'a saura mutum uku ta cika. Suna zama da minti 5 wani ya shigo, mota ta tashi. Sai da suka yi nisa da tafiya ne ta dinga jin gaban tana faɗuwa. Abu da Ammi ta tuno, tana tunanin idan suka gane guduwa ta yi ya za su ji a ransu. Wasu siraran hawaye ta goge, ta yi ƙasa da kanta don kar mutanen da ke cikin motar su fuskanci wani abun. Haruna na gaban mota kusa da direba, shi yasa bai san wainar da take toyawa ba. Haka suka yi ta tafiya kan titi, kowa na abin da ya dame shi. Hanifa kan gabanta ne yake wata irin faɗuwa. Haka dai har suka isa Kano ta dawa tumbin giwa. Kano ko da me ka zo an fika. Suna sauka a mota Haruna ya ce, "Yanzu kai tsaye inda yake zamu nema, ina fatan kin san gidansu ko?" Daga kai ta yi, jikinta duk yayi sanyi. Ya ce, "Naga kin yi sanyi, ki kwantar da hankalinki, duk abin da kike tsammanin zai faru a gida dole ya faru, amma da an yi kwanaki zai wuce, sai ki zo ki ba su haƙuri kai, amma hakan da kika yi shine mafita a rayuwarki, su ma ba za su gane ba sai nan gaba." Ita dai shiru ta yi tana addu'a cikin zuciyarta. Dan sahu ya tsare ya kalle ta tare da faɗin, "Wata anguwa ce?" A hankali ta ce, "Shagari Kwatas ne." Haruna ya ce, "Shiga mu je." Shiga ta yi ta zauna, jikinta a sanye suka tafi. Da suka doshi layin gidan su Khalid ɗin gabanta yake wata irin faɗuwa. Aiko gate ɗin ta ga an buɗe, wata bakar mota ta fito a guje. Motar irin tintin ɗin nan ce yasa bata gane kowa ne a ciki ba. Shi ma Khalid da yake hankalinsa ba a jikinsa yake bai sa bai gane komai ba. Motar ta bi da kallo, nan ta gane tashi ce, domin wata ran yana zuwa unguwarsa da ita. Da sauri ta ce, "Ya Haruna, gashi can cikin mota, da alama fita zai." Haruna ya fito da sauri kamar zai bi motar da gudu, ta riga ta yi musu nisa. Gurin mai gadin ya nufa ya ce, "Yalla bai, dan Allah bayan lambar Mashahuri za mu yi magana da shi." Kallon banza ya watsa masa ya rufe gate din. Haruna ya saki baki cike da mamaki, ko ma ya sallami mai dan sahun yana faɗan, "Ai tunda mun zo mun yi mai wuyar, insha Allah za mu samu wanda zai ba mu lamban shi." Tsayawa suka yi jikin gate din suna raba idanu. Khalid ko da shiri ya fita kai tsaye gidansa Abubakar ya nufa, lokacin su ma sun shirya suna jiran zuwan shi. Yana fakin ne ya shafa jikinsa ya ji babu waya, ta kai ya ishe shi, dole ta sa jiyar da mota domin ya koma ya ɗauko. Ba zai iya tafiya ya bar wayar ba saboda pictures ɗin da ya yi wa Hanifa lokacin da ta ji gidansa tana da shi yake so ya yi amfani gurin binciken inda suke. Tun daga nesa ya ga kamar irin sa ne yake masa gizo. Hannunsa da yake driving ya kama rawa, da sauri ya figi motar ya ce wani irin burki a gabansa, so yake kurum ya tabbatar ita ɗin ce ko kuma dai ta so mai yi masa gizo ne. Haruna na ganin shi ya fito daga cikin mota ya sauke ajiyar zuciya da har ya fara tunanin mafita, domin so yake ya koma da wuri don kar mutanen gidan su farga kuma su ga baya nan za su zarge shi. Hanifa ganin ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta yi saurin tsuguna tana dunkuna jikinta da hijab. Yana zuwa ya daga ta da duka hannuwansa biyu ya hau tattaɓa fuskar ta yana faɗin, "Babe, ke ce ko kuma idona ne yake min gizo?" Haruna ya ƙaraso gurin, fuskar sa a sake ce, "Ita ce ranka shi daɗe." Haruna ya kalla da mamaki a fuskar sai ce, "Ina ka samo min ita?" Dariya Haruna yana jin wani irin nishaɗi yau gashi suna magana da Mashahuri. Ya ce, "Ni ɗan ayyayanta ne, tana a matsayin kanwata ne." Khalid ya saki kafaɗan Hanifa ya rungum Haruna yana faɗan, "Gaskiya ba zan taɓa mancewa da kai ba a rayuwata. Me kake so na yi maka? Ka faɗe shi ko menene, kar ka yi shakka." Haruna ya ce, "Ranka ya daɗe, ba na buƙatar komai a gare ka. Ganin da na yi maka ta sanadiyar Hanifa ya gamshe ni. Hakika na ji daɗin wannan alakar taku kai dai ita, shi yasa na yi ruwa na yi tsaki gurin ganin burin ku ya cika. Gobe ne suke shirin ɗaura mata aure, shi ne na kawo ta ku sama a kan kuma bata." Khalid ta ji wani irin cikin ransa, wato da sai dai su ji mummunan labari, Shek ya ɗaura mata aure da wani. Kansa kawai yake gyaɗa yana gode wa Allah cikin zuciyarsa. Hannunsa ya rige a nashi yana murza, ya kalli Haruna tare da faɗin, "Mu shiga ciki ka ci abinci ka huta, ko kayi ƙoƙari kuma kayi jihadi." Haruna yi dariya tare da faɗin, "Ai kar ka damu, kawai na hango cancantar ka da ita ne shi yasa na yi wannan abun." Shiru Khalid ɗin yayi, duk hankalinsa na kan Hanifar, yana kallon yadda duk idan ta ya zurma, duk ta yi wani firi-firi da ita sosai, ta bashi tausayi. Yana ji kamar ya ɗauke ta. Haka suka shiga cikin gidan, kafaɗar tana kogar ta shiga tsaye fat ɗin mami ya nufa da su. Kana kallon sa kasan yana cikin farin ciki, ya ga muradi na zuciyarsa Hanifa. Duk da za su shiga ciki ne Hanifa ta ja tunga ta tsaya tana matsa ido, kallon ta yana ta fuska ya ce, "Menene?" A hankali ta ce, "Ina jin tsoron shiga ne." Ya ce, "Karki da babu abin da zai faru, insha Allah mami za ta karɓe ki hannu biyu." Dago kanta ta yi tana kallon Haruna da ya zuba musu ido yana mamakin yadda suke ƙaunar juna. Ya ce, "Ki shiga bana, babu abin da zai faru kamar yadda oga ya faɗa." Hannunta da ke cikin nasa ta cire ta kudindine su cikin hijab, tana jin tsoron haɗuwarta da mahaifiyarsa, ta san ba ta ƙaunar ta. Duk da bata yi wannan tunanin ba sai yanzu. A langabe ya ce, "Babe, ki nutsu, babu fa wani damuwa, insha Allah kin shigo cikin family mai kyau."
Tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta ta ce, "Mu je to." Hannunta dai yake so ya riƙe, ta hana. Haka suka shiga, yana ta faman kallonta kamar zai cinye ta. Sai magana yake mata ƙasa ƙasa. Mami na sama lokacin da suka zo. Zama ma bai bari ta yi da kanta ba, nashi ya zaunar da ita kan kujera. Ita kan kunyar abin da yake mata take ji, ga Haruna yana kallo, bata san Haruna yana ɗaukar darasi ba ne. Ya ce, "Mami na sama, bari in kira ta ko?" Kai ta ɗaga masa da sauri ya tafi yana waiwayenta. Ita kanta sai mamakin rawar jikin da yake mata take. Mami na shirin saukowa ya shiga ɗakin, ta ce, "Mai son miye na ganka duk a firgice?" Muryar sana ɗaura ce, "Mami, gashi can na kawo miki Hanifa. Please mami, dan Allah kar ki nuna mata wani abu. Mami, in dai kina son walwalata da farin ciki na, to ki kula min Hanifa kafin in samu mafita." Kallon sa ta yi da mamaki ta ce, "Mai sun, ban gane ba, kana nufin Gombe ɗin ka je ka ɗauko ta ko kuwa?" Girgiza kansa ya ce, "Mami, yarinyar ce ta kawo kanta da kanta tare da yayanta, ya gobe za a ɗaura mata aure da wani, shine ta zo guri na mu yi aure." Mami ta ji kanta ya kulle, tana mamakin anya yarinyar nan ko yana da hankali, namiji ta bi da ta gudarwa iyayenta kawai saboda soyayya. Lalle akwai alamun tambaya kan yayan nata, domin idan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ita, ba zai goyi da bayan abin da za ta yi ba saboda samun nutsuwar yaron nata. Ta ce, "Mu je ka sa gurinsu, amma mai son na yi mamakin wani al'amari." Ya ce, "Mami, yarinyar tana so na, ina son ta, ubanta ya shiga tsakanin ta kai." Barbar mami ta ce komai ba, suka sauka a ƙasa. Hanifa da ango isar momi gurin ta sun koyar da kanta ƙasa, gaban ta sai faɗuwa yake. Mami ta zauna kan kujerar da take fuskantar su, fuskar ta a ɗan sake take masa gaisuwar. Haruna tana tambayar sa mutan gida. Haruna ya ce, "Kowa lafiya lau." Sai kuwa ta yi ƙasa ta durƙusa, murya a sanye ta ce, "Mami, ina yini?" Mami ta ce, "Lafiya lau, ya kika bar mutanen gida?" Murya na rawa ta ce, "Suna nan lafiya lau." Shiru falon yayi. Mami duk ta rasa me za ta yi, babu abin da take mamaki sai irin gangancin da yarinyar ta yi. Gaskiya ba matar aure bace tunda za ta bijire ma iyayenta saboda son zuciyarta. Khalis kuwa namba ɗin daddy ɗin shi yake kira, so yake kawai a yi wacce za a yi tun kafin su shaksa ankara da abin da yake faruwa, an ɗaura masa aure da ita. Mai aiki ce ta shigo falo, ganin baƙi yasa ta koma kicin ɗin ta haɗo masa abinci da abin sha ta jera kan center table ɗin da ke gaban su. Mami ta miƙe ta haye sama, zuciyarta na zafi ganin yadda Khalis yake tarwar jiki akan yarinyar. Haruna ya haɗa abinci yana ci a gurguje, ya kammala ya goge bakin sa yana kallon Khalid ɗin da ke jikin Hanifa. A makale duk ya dagula mata lissafi, sai matsawa take yana ƙara nanakar ta. Yace, "Ogani, zan tafi, bana so iyayen masu farga da al'amarin su ga bana nan, na san za su zargi wani abu." Khalid ya gyara zamansa sosai ce, "Ka bari za ta dawo mana, yana kan hanya insha Allah." Haruna ya ce, "Ka miƙa min gaisuwa ta gurinsa, insha Allah zan kawo muku ziyara. Kuma ina muku fatan samun albarka a cikin auren ku." Khalid ta miƙe daga inda yake yana faɗin, "Mu je in kai ka shiga mota. Insha Allah zan neme ka idan kura ta lafa, ka bani namban wayar ka." Nan suka yi musayan namba. Hanifa na kallon sa, hawaye na zuba idan ta, murya na rata ce, "Ya Haruna, idan ka je ka ba wa Abba da Amma haƙuri, dan Allah ka ce kar su kullace ni." Haruna ce, "Na faɗa mai ki daina wannan koke-koken da yake yi, komai yayi farko yana da ƙarshe, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Haka da ya lallaba ta suka kama hanyar fita. Da sauri ta miƙe ta biyo bayan su. Khalid ya juyo yana mata wani irin kallo ce, "Ki koma ki zauna, zan dawo yanzu." Ta ce, "Mu je in raka ku." Tunani yayi cikin ransa kar ta bijire idan sun je gurin shiga mota ta ce sai ta koma. Yasa ya jawo ta jikinsa da sauri ya rungume ta tsuntsun a jikinsa yana rarrashinta. Haruna yi saurin fita ganin abin da ya fi ƙarfin idonsa. Mami na ƙoƙarin saukowa ta hango abin da ke faruwa, da sauri ta koma cikin ɗakin ta tana mamakin halin Khalid ɗin. Ba shi da kunya ko kaɗan, da kuma ita yarinyar da bata da kamun kai a gidansu saurayi take bari yana taɓa mata jikinta. Ita kam da tana da yanda za ta yi da ta hana auren nan, jira zuwan daddy take ta ji mai hukunci zai yanke, ta san dai zai bi son zuciyarsa ne da kuma ra'ayin ɗansa. Da ƙirar samu ta haƙura ya zaunar da ita kan kujera ya fita da sauri part ɗin sai na minti 5 ya fito. Haruna na tsaye na jiran sai ya ce, "Haruna, mu je, ka san motar ma a waje na barta saboda farin ciki." Tare suka jera, Haruna sai murmushi yake yi. Kuɗin mota guda Khalid ta biya domin baya son a tsaya lodi. Ya fito da kuɗi ya ba wa direba wanda suka fi kuɗinsa. Haruna ya miƙa wata farar takarda, kana ganin ta kasan kuɗi ne a ciki tun daga alamar suna. Haruna ya karɓa yana godiya. Khalid bai bar gurin ba sai da ya ga motar ta tashi, sannan ya nufi inda ya fakin ɗin tashi ya nufi gida. Dab da zai shiga gida ne wayar ta fara ƙara, yana duba ya ga Mafsan. Dariya ya ɗaga wayar. Mafsan ya ce, "Gai, ka bar mu muna ta jira tun ɗazu. Allah ya sa lafiya dai." Khalid ya sauke ajiyar zuciya yana shafa sumar kansa ya ce, "Mafsan, Allah ya gajarta mana wahala, yanzu haka yarinyar nan na hannuna ta kawo kanta." Mafsan ya kalli Abubakar da ke zaune kusa da cikin mamaki. Tsumo tsumo ta yi a falon, sai kalle kalle take tana kallon yadda mai aiki take shige da fice tana aikata aikatanta. Bata ce mata komai ba, ita ma haka. Motsi ta ji daga sama, ta ga mami na ƙoƙarin saukowa, gaban ta ya faɗi, da sauri ta yi ƙasa da kanta.
Mami ta karaso tsakiyar falon tana kwalawa mai aiki kira, ta fito da sauri tana faɗin, "Hajiya, gani." Mami ta ce, "Ki kwashe wannan kayan abincin ki gyara gurin, Daddy na kan hanya." Dai ba mai aiki ta ce, "Hajiya, na ga baƙuwar bata ci abinci ba ne." Mami ta nemi guri ta zauna tana faɗin, "Ke abin da nace miki kawai." Dai ba ta fara ɗibar kayan abincin tana shiga kicin da su. Mami ko kallon inda Hanifa take zaune ba ta yi ba, ta kunna TV tana kalle kallanta. Minti 10 tsakanin Alhaji Tijjani shigo falon, ƙamshin turaren sa ya cika gurin. Hanifa kanta ƙasa take masa sannu da zuwa. Ya tsaya yana amsa gami da nazarin ta, wuce yayi ciki sosai. Mami ta karɓi jakar hannunsa tana masa barka da zuwa, ya amsa sama sama yana tambayar ta Hanifa. A cunkushe ta ce, "Mai son ne ya kawo ta ya ajiye ni, bai yi min bayanin komai ba, amma dai yanzu zai shigo gidan." Kallon gefen da Hanifa take zaune yayi na minti 2 kafin ya ɗauke kansa ya nufi sama. Mami ta bi shi a baya. Suka bar Hanifa ita ɗaya a falon, jikinta duk yayi sanyi, amma har yanzu bata yi nadamar abin da ta yi ba, kamar yadda Haruna ya faɗa cewa komai zai wuce insha Allah, tana fatan komai din ya wuce. Ta san dama dole za ta fuskanci matsala daga gurin mahaifiyarsa, ita a ganin ta wannan ba damuwa bace tunda Khalid din yana son ta. Ita kaɗai ita da falon ta yi tsumu, ya ce, "Ina mami ta barki ke kaɗai a zaune?" Shiru ta yi masa kai tana kallonsa tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Yana ƙoƙarin hawa sama sai ga Daddy ɗin zai sauko, ya ce, "Yau wada dama kai nake jira ka dawo." Alhaji Tijjani ce, "Dama tun da na kawai ka hankali na yayo gida." Kujera guda suka zauna, Khalid ya kalli inda take zaune, "My wife, zo ku gaisa da Daddy, kin ji ko?" Alhaji Tijjani ya sauran kallon inda Hanifa ke zaune ya ce, "Masu ko ita ce labarin da zaka bani?" Khalid ya ce, "Shine Daddy, yarinyar Shek na so na kware, ta biyo ni inda nake da ina so gobe idan Allah ya kai ma daura mana aure da ita." Alhaji Tijjani ya faɗaɗa murmushi yana kallon Hanifa da ke sun koyar da kanta ƙasa, ya ce, "Hakika so ba ƙarya ba ne, yarinya kin cika yar halak. Yau na cewa ya yi miki miji dan uwanki, kada ki ji komai dan kin rabu da shi kin dawo gare mu, ni zan tsaya miki a komai na rayuwa tunda har kika iya sadaukar da farin cikin mahaifinki akan Khalid. Na yi alƙawarin kula da ke har ƙarshen rayuwarki." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, ta goge da gefen hijab ɗinta. Alhaji Tijjani ce, "Insha Allah gobe za mu shiga kotun musulunci domin su shaida da abin da yake faruwa na auren dole da iyayenki za su yi miki. Kuma gaban alkali za mu baki sadakinki kamar yadda addini ya tanda, alkali da shaidu za su shaida ɗaurin auren ku insha Allah." Murya tana rawa ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah, ba sai mun shiga kotu ba, kawai a ɗaura mana aure a gida." Alhaji Tijjani ce, "Dole mu shiga kotu da ke domin ki samu wakilai. Bayan haka kuma alkali zai iya neman mahaifinki domin ya ji ta bakin shi, idan kuma bai neme shi ba to dama haka muke so mu." Shiru ta yi tana tunanin yanzu kowane irin hali jama'ar gidansu suke ciki. Ta san dai yanzu sun fahimci ba ta gidan. Tana ji Khalid da mahaifin nasa suna hirarsu, ta yi shiru gwanin tausayi. Hannunsa riƙe da katuwar bakar leda ya shigo. Amma na zaune ita kaɗai a rumfa, ya sallama ya shigo, zama ya suna ƙara gaisawa. Ya ce, "Amma ina Hanifa ne? Ga lankunan nata yaya Rabu ta kawo." Amma ta ce, "Wataƙila tana sashen su Wasila, ka duba ta." Nasir ya miƙe ya fito, yaro ya sa ya shiga ya duba masa ita. Minti 2 yaron ya dawo ya ce, "Ba ta nan." Gurin Inno ya nufa, tana kishin gida da rediyo a gaban ta, yi sallama, amsa ta yi ce, "Inno, Hanifa bata shigo gurin ki ba?" Girgiza kanta ta yi yana faɗin, "Wata Hanifa kuma? Yarinyar da sai ta ga dama take magana. Duba ta sashin su Wasila." Ya ce, "Duk na duba ta ban ganta ba wallahi." Inno ta miƙe zaune tana faɗin, "Ka ƙara dai duba, tana cikin gidan nan tunda ba wani gurin ta sani ba, balle na ce ko ta je can." Nasir da jikinsa ya so musan ya fita daga ɗakin Inno yana duba ko ina na cikin gidan, sako da lungu. Hankalinsa ya soma tashi ya koma sashin sa Hanifa. Lokacin ita ma Amma ta fito tsakar gida, sai suka yi kicibas. Ya ce, "Am, yarinyar nan fa bata cikin gidan nan, dan duk na duba ko ina ban ganta ba." Ami bata ɗauki abin da tsanani ba, ta ce, "To ko an aike su tare da Wasila ne?" Ya ce, "Ito ban sani ba, amma bari in shiga in duba da kaina." Sashin su Wasilar ya nufa, tun kafin ya karasa shiga ya hango ta tana wanke-wanke. Karasa yana tambayar ta Hanifa, sai da ta gaishe su sannan ta ce, "Yaya Nasir, tun safe rabona da ita, dama yanzu nake cewa bari in gama abin da nake yi na shiga gurinta." Bai tsaya ya bata amsa ba, ya juya da sauri ya bar gurin. Amma na tsaya inda take na faɗa mata komai, to ita ma sai jikinta yayi sanyi, tana mamaki ina Hanifa za ta je garin da bata san mutane ba a ciki. Babban tsakar gidan suka nufo suna maganar, hankalin kowa ya dawo kansu. Inno ta fito tana salati tare da faɗin, "Kadda yarinyar nan guduwa ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amma ma sai ta kama maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin zuciyarta, gabanta sai faɗuwa yake. Maman su Wasila ta baza manya da yara su shiga makota ko ta shiga, suna tsaye suna mamakin abin. Yaran suka dawo duk babu wani labari. Halifa ne ya shigo gidan yana faɗin, "Ni faɗa zu misalin 10 na safe na ganta ta nufi hanyar titi." Salati suka kama. Inno ta ce, "Ashe tun safe ba ta cikin gidan nan." Amma ko tunanin take yi, wato tun lokacin da ta ce mata za ta je gurin su Wasila jin rai.
Dangin goro tun lokacin ta gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai take maimaitawa cikin zuciyarta. Inno ta ce maza a je a nemo Haruna duk inda yake. Nasiru ya ce Inno, ko baki faɗa ba ko zan nemo shi domin ni shi na fi zargi. Kofar fita ya nufa suka yi kicibis da Harunan ya shigo. Duk sai jikinsa ya yi sanyi. Haruna ya matse sosai kamar babu kuma ya ce yaya kun yi jugun-jugun, me ya faru? Ino ta ce tun safe ake neman kafirar yarinyar nan mai siffa aljani ba a ganta ba, dan ni har na ɗauka ko kai ne ka ɗauke ta, jin irin furucin da kai kwanaki akan lamarin aurenta da Nasiru. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.